Lallai shari'ar musulunci, dokokin musulunci sun kasu kaso biyu: ɓangare na ibada da ɓangare na mu'amala. Ɓangare na ibada shine duk wata mu'amala da za ta kasance tsakanin bawa da ubangijinsa: sallah, azumi, zakka, bakance, amsa umarnin Ubangiji da nisantar abin da Ubangiji ya hana. Ɓangare na biyu shine mu'amala, abin da ke tsakanin bawa da 'yan uwansa bayi. Abin da ya fi mahimmanci a wannan ɓangare shine abin da mutane suke mu'amala da shi na dukiya wurin siye da siyarwa da kasuwanci. ‘Yan uwa musulmi, wajibi ne akan musulmi ya kasance ɓangarensa na ibada da ɓangarensa na mu'amala yana kan daidai, akan tsarin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni da shi, annabinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Da yawa daga cikin mutane sun ba da muhimmanci gurin al'amura na ibada, suna tambaya a kai, sun dage gurin sanin rukunan ibada da sharaɗai da sunnoni da mustahabbai da yadda ake yi. Kuma dama haka musulmi ya kamata ya zama yana bauta wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan basira, ya kuma nemi kusanci ga Ubangiji daidai da abin da Ubangiji ya shar'anta. Amma da yawa daga cikin mutane ba sa ba da muhimmanci gurin ɓangare na mu'amala da mutane, gurin siye da siyarwa, duk da ɓanna a ciki tafi yawa, kuskure a ciki ya fi sauƙi, saboda da yawa daga cikin mutane sun jahilci hukunce-hukuncen da suka shafi mu'amaloli na kasuwanci, kuma suna tunanin cewa babu hisabi akan wannan, Allah ba zai tambaye su akan wannan ba. An kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, to ba ka da matsala a kowace irin mu'amala za ka yi. ‘Yan uwa masu albarka, a wannan lokaci mutane sun fitini da kuɗi, musamman dukiya, musamman matasa. An fitini da son kuɗi, son ai kuɗi, kowa son rayuwa ke ta jin daɗi a ɗan ƙanƙanin lokaci, musamman lokacin da hanyoyi na riba suka yi yawa, lokacin da kala-kalar kasuwanci na intanet suka fito, lokacin da ake ganin samun kuɗi ta hanya mai sauƙi. Wannan yasa da yawa daga cikin mutane suna shiga nau'e-nau'e daban-daban na kasuwanci, duk da kuwa sun san cewa irin wannan nau'e-nau'e na kasuwanci baya rabo da riba a cikinsa. Allah ya tsare mana imaninmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani lokaci yana zo wa mutane na son kuɗi, wanda mutane ba su damu ba ta ina za su samu kuɗi, ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram. Ya ati alal nasi zamanun, wani lokaci yana zuwa wa mutane, la yubali mar'u ma akhadha min al-mal, mutum baya damuwa ta ina zai samu kuɗi, amin al-halali, ta halal ne ko kuma ta haram ne. Yan uwa masu albarka, lokacin da abin ya zama haka, sai na ga ya dace in tunatar da ni kaina da sauran yan uwa musulmi akan wasu mu'amaloli da suka fito sababbi waɗanda suke haramtattu ne, kada musulmi ya je ya faɗa cikinsu. Musulmin da yake nema ya tsere da kansa, ya tsere daga zaluntar bayin Allah, kuma bayin Allah su san menene Allah ya shar'anta na hujja ta tsaya a kansu, wanda bai sani ba ya sani. Da yawa daga cikin mu'amaloli sun fantsama yanzu tsakanin, musamman tsakanin matasa, sun fantsama a kasuwanni, mutane sun shiga ciki da yawa. Wasu sun san haramun ne amma sakaci ya sa sun fada ciki, wasu kuma ba su san haramun ba ne ba. Irin waɗannan mu'amaloli suna da yawa, ba zai yiwu a lissafa su ba gaba ɗaya a cikin wannan 'yar huɗuba ta Juma'a, amma za mu ɗan faɗi kaɗan a ciki domin musulmin da yake so ya tseratar da kansa, ya tseratar da dukiyarsa daga haramun, ya wa'azantu daga ɗan abin da za mu faɗa. Waɗannan mu'amala za mu yi ishara akan wasu daga cikin mu'amaloli guda uku. Abu na farko, a kasuwanci a al'umlatul mushaffara, haka suke kiranta da Larabci, shine abin da ake cewa cryptocurrency, wanda da yawa daga cikin matasa, illa man rahimahullah, ɗaya ɗaya ne wanda bai shiga irin wannan kasuwanci ba. Cryptocurrency wani irin nau'in kuɗi ne da ake mu'amala da shi ta intanet, wanda shi ba kuɗi ba ne a fili, ba a ganin sa a fili, ba kuma kamar kuɗi ba ne irin kuɗaɗen da muka saba yin mu'amala da su a irin wannan kasuwa. Kuɗi ne da ake tura su ta intanet nan take, a tura wa wannan zuwa wancan, a tura wannan zuwa wannan. Malamai sun yi maganganu mai yawa, sun samu saɓani.
Akan wai ya ma shi wannan abin menene shi, kuɗi ne ko kuma manfa'a ce ko amfani ne? Kuɗi shine kamar naira ko dala. Manfa'a kuma shine wani abu na amfani wanda ake masa kiyasi, misali kamar data da ake siya a waya, ko kuma misali kamar irin credit da mutum yake sawa a wayarsa. Kun ga wannan ba kuɗi ba ne, manfa'a ce. Amma shi kuma kuɗi shine cash. To malamai suna da saɓani akan yaya menene shi wannan cryptocurrency, kuɗi ne ko manfa'a ce? Amma ga ƙararin majalisar malaman fiqihu na duniya, duk lokacin da irin wannan mu'amaloli suka fito, malaman ƙasashen Larabawa suna da majalisar malamai fiqihu na duniya wanda ake tattara bujiman malamai daga kowace ƙasa su zauna da masana na zamani su duba irin wannan mu'amala, sai su cire mata hukunci a addinanci. Ga abin da suka ce, suka ce rughman tishari hadhihi al-umlat, duk da yaduwar wannan nau'in kuɗi, fil adidi min al-bilad, a da yawa daga cikin garuruwa, fi alafil mahali tijariya, a dubunnan guraren kasuwanci, fadlan an istibdal al-umlat al-wataniyya biha, kai har ta kai ma ga ana yin canjin kuɗin ƙasashe da wannan irin cryptocurrency din, wa qabuliha min ba'd al-jihat al-hukumiyya, wasu daga cikin bangarori na hukuma ma sun fara karɓar su a matsayin kuɗi. Sai suka ce fa innal adida min ad-dirasat, amma da yawa daga cikin duba da masana da malamai suka yi, tushiru ila mukhatir ta'amul bil umlat ar-raqamiyya al-mushaffara, suna nuni ga hadarin yin mu'amala da irin wannan cryptocurrency gaba ɗaya, saboda dalilai guda biyu. Abu na farko, mahiyatul umlatul mushaffara, ainihin menene ma ita wannan umla din, har yanzu malamai sun kasa tantance menene ita, wannan hukunci za a bata. Abu na biyu, at-taqallubat as-si'riyya, caccanzawar farashin ta mai sauri, caccawa farashin ta. Yanzu zaka sayi wani coins din dala 100, shine matsayin ka ce yanzu naira 100,000. Zuwa an jima a ce maka ya dawo dala 1, kaga ya koma kenan naira 1,000. Da haka in ka sai na miliyan 100, yanzu ya dawo nawa kenan? Ya dawo 100,000. To wannan yasa malaman suka ce akwai hatsari gurin yin mu'amala da wannan. Sannan idan muka duba su irin waɗannan kuɗaɗe da me suka jingina, mun sani dala Amerika ta jingina ne da ƙasar Amerika ta zama dala. Don haka ƙarfin tattalin ƙasar Amerika ƙarfinta. Riyal ya jingina da ƙasar Saudiya, daidai ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Saudiya daidai ƙarfinsa. Naira ta jingina da ƙasar Najeriya, ƙarfin tattalin arzikin ƙasar Najeriya ƙarfinta. To shi wannan kuɗin da me ya dogara? Na haka ba shi da wani abu da ya jingina da shi sai wahamin masu wahami da hayaniyan masu hayaniya da rashin hankalin masu rashin hankali. Shi yasa yanzu zai tashi, yanzu zai faɗi da mutum. Na haka yan uwa masu albarka, yin mu'amala da irin wannan kuɗi ko kasuwanci a cikinsa ko siye da siyarwa yana cikin cinikin garari. Cinikin garari kuma a musulunci huwa kullu bai'in ihtawa ala jahala, shine duk wani kasuwanci da ya ƙunshi jahilci, aw tadammana mukhatara, ko yake da hadarin gaske, aw qamaran, ko ya zama kamar caca. Kuma shari'ar musulunci mai girma ta yi hani akan irin wannan kasuwanci, hibzan li huquqin nas, dan kare haƙƙin mutane, wa siyanatan li amwalihim, da kuma kiyaye dukiyoyinsu. Hadisi ya zo daga Abu Huraira ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasa, manzo Allah sallam ya hana cinikin tsakuwa. Ka jefa tsakuwa, da abin da ta fada kai shine naka. In ta fada akan abu mai yawa shine naka, in ta fada akan abu dan kadan shine naka. Zamanin jahiliya suna wannan cinikin, sai a jera kaya kala kala, sai a baka tsakuwa, sai ka cilla a yi ciniki, dukkan su kuɗi kaza. Na haka wanda jifan ka ya fada a kai to shine naka. Da haka wannan cinikin manzo Allah sallam ya haramta shi. Ɗaya daga cikin masu rawaito wannan hadisin ya ce gharar shine darbatul gha'is, shine kamar cinikin kifi a ruwa. Ka zo ka tsaya a bakin ruwa ka ce wa mai su, na sai duk abin da ka kamo a cikin komarka naira 100. In kifi ɗaya ne na siya naira 100, in kifi 10 ta kamo na siya naira 100, in dutse ma ta ɗauko dai na siya nawa? Naira 100. Wannan cinikin haramtacce ne. Kuma duk wanda yake wannan mu'amala ta kirifto ya san wannan.
Kafin ka ga mutum ɗaya da zai ce ma ya ci amfanin crypto, kaga mutum 20 da za su ce ma sun yi asara ce. Kaga abin da ke faruwa waƙi'i yana tabbatar da wannan ma'ana cewa wannan cinikin haramun ne, saboda ciniki ne na garari wanda ba shi da tabbas. Allah tsare mana dukiyoyinmu. Da yawa daga cikin matasa sun shiga fitina na hallaka dukiyoyin mutane saboda wannan. Malamai sun yi maganganu da yawa akai, wasu sun halatta shi, wasu sun kalli ɓangaren cewa eh zai iya zama kuɗi, wasu sun ce a bai zama kuɗi ba, amma mu ɓangaren da muke kalla cewa ciniki ne na garari, baya halatta mutum ya ɗauki kuɗinsa ya kasuwanci da niyyar neman riba a cikin irin wannan mu'amala. Wallahu ta'ala alam. Ciniki na biyu shine online forex, suqu tadawul al-umlat al-ajnabiyya, wanda shi dama wannan caca ne. Wannan hudubar dan wannan lokacin ba zai ba mu dama mu yi bayani akan online forex da yadda yake ba, amma akwai wani malamin jami'a, Dr. Professor Ahmad Murtada a jami'ar Bayero, ya yi rubutu ingantacce, cikakke, tabbatacce akan tarihin mu'amalar da hukuncinta a musulunci. Wanda yake son bayani ingantacce sai ya koma fejinsa na Facebook ya rubuta Ahmad Murtada, zai ga yana da rubuce-rubuce masu yawa akan mu'amala na zamani. Profesa ne a tsangayar ilimin addinin musulunci a jami'ar Bayero. Wannan profesa ya haramta wannan mu'amala ta online forex. Da yawa daga cikin matasa suna ciki, musamman masu alaka da canji. Ya haramta shi ta bangarori masu yawa sun fi 10, amma wanda za mu ɗauka wanda kowa zai fi saurin fahimta shine caca ne. Caca ne daidai yake da irin cacar da ake cewa Bet Naija, irin wadda matasa suke yi. Dama duk wanda yake san wannan caca ce. Za ka je ka sa kuɗinka ka ce yau a gobe akwai wasa, kulob kaza zai ci. Na? Ba dan wai dan jira kaɗan. Zo nan. Kulob kaza zai ci wannan caca. Da haka in wannan kulob kaza ya ci za a baka naira kaza. In wannan kulob kaza bai ci ba kayi asara. Kafin mu gama huɗu ba za mu abu nan da shi. An gane? To kaga wannan caca ce kowa ya sani. To online forex shi ma irin wannan ne. Saboda yadda ake yin mu'amalar, za ka sa kuɗi, za ka kintaci cewa kuɗi dala za ta tashi zuwa kaza. In ta tashi ka ci, in ta faɗi kuma ka yi me? Ka yi asara. Kaga wannan caca ce. Ubangiji subhanahu wataala kuma ya haramta mana caca. Yace ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisaru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Ya ku masu imani ku sani da giya da caca, da giya da caca da gumaka, rijsun nau'i ne min amalin shaitan. Al ansab wal azlam duka nau'i ne na gumaka da ake amfani da su a jahiliya. Yace wannan nau'i ne na aikin shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi ko za ku zamanto masu rabauta. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawa, shaitan yana so ya sanya gaba a tsakaninku, wal baghdha da kiyayya, fil khamri wal maisir, a giya da caca, wa yusuddakum an zikrillah, ya toshe ku daga ambaton Allah, wa ani salati, daga sallah, fa hal antum muntahun, ko za ku bari? Ma sallam yake cewa wanda yayi caca, wanda yayi wasa, wani nau'i ne na caca suke yi a zamanin jahiliya, suna kiransa da nardashir. Yace man la'iba bin nardashir, kamar ludo yake, fa ka annama sabaga yadahu fi lahmi khinzirin wa dami. Wanda yayi wasa irin wannan na caca, kamar ya danna hannunsa ne a cikin jinin alhanzir da namansa. Yanzu wane ne a cikin musulmi zai ga an gasa naman alade ya zo sauri ya dumbuza ya ci? Duk lalacewar musulmi baya cin alade. Annabi sallallahu alaihi ce duk wanda yake caca kamar yana cin naman alade. Kuma in banda lalacewa ta wannan zamanin, ya musulmi zai shiga caca? Ba na mantawa lokacin da muke ƙananu, waɗanda suke irin wannan kartan nan da ake zama, wanda mafi yawa ma ba kuɗi suke sakawa ba, amma har yanzu in mun ga 'ya'yansu muna tuna iyayensu 'yan karta ne, ba ma su ba. Kuma wanda suka tsufa a ciki har yanzu in mun gansu muna tunawa kullum mu cewa ai ɗan karta ne. To amma saboda lalacewa mutum musulmi matashi da ya fito daga gidan mutunci ya shiga caca, kuɗi kuma zai sa caca. An daina wa caca irin wancan kallo Dan ta zama a waya ne yanzu, ba tsugunnawa za ka yi ka sa kuɗi kana buga ta ba, da kai sai Ubangijinka. To wallahi Allah yana kallon. Na san da yawa daga cikin matasa har a kasuwan nan suna yin habbeta ne suna yi waccan ta zahirin ma, forex ma shi ma caca ne. Abin da ya sa musulunci ya hana caca shine dogaro akan arziki, neman arziki kawai unexpected. Kawai matashi ya zauna yana jira ta fashe. Ɗan ta fashe suna ina? Da yawa suna nan wa'in ta fashe, wai ya sai wani coins, wai yana kwance, wai yana jira wai ta fashe. Ba zai je neman arziki na halal ba, ba zai noma ba, ba zai kasuwanci ba, ba zai juya kuɗinsa a hanya halal ba. Dubun ka 100, ka je ka buɗe trader mana, sai ka je ka sa ta a crypto, ka kwanta a gida kana cewa wai kana jira ta fashe. Kai ne za ka fashe wallahi. Mu'amala ta uku, wadda ita dama wannan kowa san haramun ce, suna kiranta online investment. Wato wasu irin site ne da suka fito suke rudar matasa da riba. Sau da yawa riba tana kaiwa ka ba da 1000 ka ɗauki 1000. Misali a ce ka sa 100,000, bayan awa ɗaya a dawo maka da 100,000. Kaga da yawa irin wannan dama damfara ce. In ka sa 100n za a yi ta jan ka gradually, kana ƙarawa kana ƙarawa har dai ta rubuta da kai. Dama wannan damfara ce. To irin wannan mu'amalar in ta zama tabbatacciya ce, kawai kana kwance ka ba da 100,000, gobe a dawo ma 150, to haramun ce, ita kuma tana cikin riba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce alladhina ya'kuluna riba, wanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba sa tashi sai dai kamar yadda wanda shaytan ya bige, wanda ya hau yake tashi. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Me yasa za a yi musu haka? Saboda sun ce ai da ciniki da riba da abu ɗaya ne. Allah ya ce ba haka ba ne. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya halatta ciniki, wa harrama riba, ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangiji, fantaha, ya bari, falahu ma salaf, to yana da abin da ya wuce, wa amruhu ila Allah, lamarin sa yana gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa man ada, wanda ya dawo, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wannan su ne yan wuta, za su dawo a ciki. Da haka baya halitta ga musulmi ya ɗauki kuɗinsa ya sa a wani investment wanda bai san me za a yi da shi ba. Kawai ka ga website a ce wai ka ba da kuɗi gobe a dawo ma da riba, baka san me za a yi da kuɗin ba, halal ne za a yi ko haramun ne za a yi. Hadisi ya zo daga Nu'man dan Bashir, Allah ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal halala bayyinun, halal a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, haramun a bayyane yake, wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakanin haram da halal akwai wasu al'amura masu kamanni, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ban san su. Aga wasu sun sani, masu ilimin halal da haram sun san wannan halal ne, wannan mai haramun ne, amma da yawa daga cikin mutane ban sani ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce faman ittaqa shubahati, wanda ya nisanci shubaha, faqad istabara li dinihi, ya tsira da addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Wa man waqa fi shubahati, wanda ya fada cikin shubha, waqa fil haram, ya fada a cikin haram. Allah ya tsare mu da cin haram. Ka daina ganin ka ci haram kai kato, a dinga cewa ai an samu duniya, wani ya samu nutsuwa, kaga wani da jikinsa ya koma yayi fresh, to wuta ce za ta cinye. In dai nema ne ta hanyar haramun, to abincin wuta ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la yarbu lahmin, babu wani nama da zai tsiro nabata min suhtin, wanda ya tsoro ta haram, illa kanatin naru aulabi, wuta ce ta mutuncin da shi. Allah ya tsare mana imani. Na haka duk wanda ya san ya shiga ɗaya daga cikin waɗannan ma'amaloli da muka faɗa, muka ambata guda uku, ya yi ƙoƙari ya tuba ga Allah ya bar su. Ma'amaloli ne haramtattu wanda Ubangiji subhanahu wata'ala da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka haramta su, kuma mutum ya nisanci duk abin da yake shubha ne. Ubangiji subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu iko kunta, nuna mana ƙarya ƙarya ce mun kauce mata. Akwai wani dan uwa da zai musulunta, na haka za mu musuluntar da shi kuma sai mu yi sallah. Bismillah. Me sunanka?
Tochukwu.
Oh, Tochukwu.
Tochukwu Emmanuel.
Tochukwu Emmanuel. Kai Ibo ne? Okay. Na mic ɗin.
To za mu baka kalmar musulunci sai ka musulunta. Na'am. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah
Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah
ashhadu an la ilaha wa ashhadu wa ashhadu anna muhammadar Rasulullah.
wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yanzu ka zama musulmi, da abin da ya hau musulmi na sallah da azumi da wani duka sun hau kanka. Haka yanzu in aka gama sallah za a nuna maka inda za ka yi wanka, sai ka yi ƙoƙari ka yi sallah ta azahar wanda musulmi suke yi. Me sunanka?
Sunan Abdullahi.
Wace ka ɗauki Abdullahi, to shikenan an sa masa suna Abdullahi. Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar da shi akan addinin musulunci. Dama wancan satin wani malami ya zo mana nan mai wanda ya fassara littafin na Alƙur'ani na Igbo, sai mu haɗa shi da shi, sai ya ci gaba da lura da shi, ya ci gaba da ilmantar da shi. Na'am, shikenan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.